وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Masu girma, manyan mukaddamai da manyan limamai da manyan malamai da manyan mutanen gari da manya gaba ɗaya da sauran 'yan uwanmu almajirai, assalamu alaikum. Mu karanta Fatiha marra ɗaya, Salatul Fati 10, Kulwa 11 wa Alhaji Hamza Usman wanda ya riga mu gidan gaskiya, mun yi wa juna ta'aziyyarsa. Alhaji Hamza Usman, mu karanta masa Fatiha marra ɗaya, Salatul Fati 10, Kulwa 11, Allah ji kansa. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وحرنا وعبدنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وغائبنا اسمنا. مثل اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ji kan Alhaji Hamza Usman, Allah ya masa gafara. Mu kuma dukan mu Allah sa mu cika da imani. Kasar mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, domin mai jawabi yana jawabi, masu sauraro suna sauraro. Masu sauraron a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 da niyyar Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya yi dukkan bala'o'i, Allah saukar da albarka da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ya ɗauka musulunci, Allah karya kafirci. Allah ya ɗauka musulunci, Allah karya kafirci. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah karya ƙarya, Allah taimaki gaskiya. Allah karya ƙarya, Allah taimaki gaskiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Jama'a, abin da ya tara mu a nan, mun taru ne don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu samu yin wannan taro cikin watan Rabiul Awwal, watan Maulidi, amma sai wannan lokaci Allah ya ba mu dama kusa da lokacin wani maulidi kuma April kenan. Allah ya haɗa mu a nan don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji yana cewa, wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna min taqwal qulubi. Duk wanda yake girmama wata alama ta addini, yin haka din yana nuna cewa akwai tsoron Allah zuciyar mai yi. Balle manzon Allah da kansa, tun da ke inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa da Marwa ma abubuwa ne wanda suke gwada alamar addini, balle Annabi Muhammadu da kansa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Duk wanda ya ga kansa yana ɗan adam, yana musulmi, ya gode wa Allah, Allah yana son sa. Balle fa in Allah ya baka ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya mai da kai almajirin Shehu Ibrahim Kaula, ka daɗa gode wa Allah a cikin dukkan lamari, Allah ya zaɓa maka mafifici. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya yi shi, shi ne ya fara girmama shi, ya nuna mana don mu ma mu girmama shi. Allah yana kiran annabawa, kowane annabi Allah yana kiransa da sunansa. Kaji ya ce, ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Ludu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Harunu, ya Isa, ya Yahaya, ya Zakariya, ya Dawudu. Kowane annabi Allah yana kiransa da yawa ne. Amma in an iso kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji Allah ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, saboda darajar tashi.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne Allah ya ce duk abin da ya faɗa Allah ya yarda shi ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawi in huwa illa wahyun yuhi. Annabi ne kadai Allah ya ce duk abin da ya ce ku yi, ku yi, Allah ne ya ce ku yi. Duk abin da annabi ya ce ku bari, ku bari, Allah ne ya ce ku bari. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Annabi ne kadai Allah ce kai ko tsakuwa ya ɗiba ya watsar, Allah ne ya ɗiba ya watsar. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Saboda Allah ya nuna mana girmansa sallallahu alaihi wasallama. Malamai, wannan hayaniya da ake yi in ba daina ba, ba za a ji abin da ake faɗa ba. Wannan hayaniya da kuke in ba ku daina ba, za a ji abin da ake faɗa ba.
Hello? Jama'a, don Allah, in ana so a saurari bayanin shehi, kowa ya yi shiru. Don Allah, don annabi, kowa ya zauna inda yake. Kuma mu yi shiru mu ji abin da shehi ke faɗi. Mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun gode wa Allah da ya mu ‘yan Adam masu karama, wa laqad karramna bani Adama. Mun gode wa Allah da ya mai da mu musulmi, innal ladzina amanu wa amilus salihati khairul bariyya. Gode wa Allah da ya zaba mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hada mu da shi, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Idan magana annabci ta wuce, tun lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an rufe annabci kenan, ba sauran annabawa bayansa, sai walittaka ce take gadon wannan filin. A cikin walittaka kuma Allah da ikonsa sai ya zaba mana wali wanda ya fi dukkan waliyai, kamar yadda ya zaba mana annabin da ya fi dukkan annabawa. Waliyin namu shine Shehu Tijjani mai ɗariƙar mu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka kama sunansa zuwa sunan annabi za ka samu sunaye 26 kamar haka. Mai ɗariƙar mu, jikan manzon Allah, shugaban waliyan Allah shine Shehu Ahmad Tijjani. Shehu Tijjani, ɗan Muhammad, ɗan Mukhtar, ɗan Ahmad, ɗan Muhammad, ɗan Salim, ɗan Abul Eid, ɗan Salim, ɗan Ahmad, ɗan Ahmad, ɗan Abdullahi, ɗan Aliyu, ɗan Abdullahi, ɗan Abbas, ɗan Abdul Jabbar, ɗan Idris, ɗan Idris, ɗan Ishaq, ɗan Aliyu Zainal Abidin, ɗan Ahmad. Ahmad ɗin nan shine farkon wanda ya fito Madina gudun hijira saboda rikici da ya faru tsakanin 'yan siyasan Baghdad da sharifai jikokin manzon Allah a Madina. Abun ya zama yaƙi tun daga watan Rajab na shekaran 145 har zuwa cikin Ramadana ana yaƙi. Aka tarwatsa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi yamma, to wanda suka yi yamma su ne suka haifi Shehu Tijjani. Shi wannan Ahmad shi ne ya fara fitowa daga Madina, hijira tana da shekara 145. Shi Ahmad ɗan Muhammad Nafsu Zakiya ne. Muhammad Nafsu Zakiya ɗan Abdullahi Al-Kamil. Abdullahi Al-Kamil ɗan Hassan na biyu, Hassan na biyu ɗan Hassan na farko, Hassan na farko ɗan Ali ibn Abi Talibin. Daga wace ce?
Daga Fadimatu Zahara, shugabar matan duniya da lahira, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Shehu Ahmad Tijjani. Shi yasa dukkan masoya annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya annabi suke kin Shehu Tijjani. Mu dai mun gode wa Allah da Allah ya samu daga cikin almajiransa, masoyansa. Ba mu zamani da Shehu Tijjani ba, amma Allah da ikonsa sai ya haɗa mu da babban khalifansa, sahibul faida, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, muka yi zamani da shi. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya ba mu wannan alheri. Ya jama'a musulmi, muna yi muku albishir da samun wannan babban rabo. Allah ya za mana annabin da ya fi dukkan annabawa, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya za mana waliyin da ya fi dukkan waliyai, jika annabi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Allah ya za mana khalifa na Shehu Tijjani na hakika wanda ya fi dukkan khalifofi, shine Shehu Ibrahim sahibul faida at-tajalli al-akhir, mai cewa ana nafsu wal afaqu ma ra'aytuha tarani wa innal kullu min indi rabbih. Mun gode wa Allah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama da muka taru a nan don girmama shi, don girmama watan da aka haife shi, watan Rabiul Awwal ko kuma watan April, shine farkon halittar Allah. Ubangiji tabaraka ta'ala shine na farko, ba shi da farko, shine na ƙarshe, ba shi da ƙarshe. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Shine a bayyane wanda babu abun da ya isa ya rufe shi. Huwa zahir laysa fawqahu shay'un wa ma kunna ghaibin. Wa huwa al batin, shine a ɓoye wanda ido bai isa ya gan shi ba, la tudriku al absar. Sannan Allah yana nufin zai yi halitta. Akwai lokacin da bai riga ya halittar ba, yana kirari, yana ce kuntu kanzan makhfiyan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilayhi fa bi yarafuni. Ubangiji ya ce ni ɗin nan na zama ajiya boyayya, da na zo a sanni sai na halitti halitta, na sanar da ita ni, to da ni aka sanni. Abinda Allah ya fara yi a cikin bayyana halitta, lokacin da ba sama ba ƙasa ba duniya ba lahira ba mutane ba mala'iku ba aljannu ba komi ba kowa sai Allah shi kadai. Amma akwai cikin iliminsa zai yi halitta. Ya ce in min shay'in indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kowane abu taskarsa na gare mu, ba za mu saukar da shi ba sai lokacin da muka ɗiba masa yayi. To lokacin da aka ɗiba bayyana halitta da yayi, abin da Allah ya fara yi sai ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ji shi a wajensa shekara dubban miliyoyi, lokacin ba komi ba kowa sai Allah, sai Annabi Muhammadu da aka yi shi daga bayan nan. Lokacin da Allah ya ga dama sai ya yi halitta bayan Annabi Muhammadu bayan shekara dubban miliyoyi. Ya halicci halittan haske, daga baya kuma ya halicci halittan duhu, har lokacin da ƙarshen zamani ya yi Annabi Adam, sai ya cusa haƙiƙanin Muhammadiyya a cikin Annabi Adam. To Annabi Adam shine kakan waɗannan jikkuna da muke gani da wanda ba ma ganin nan, ‘yan Adam. Sai Allah ya karrama ɗan Adam ya sa Annabi Muhammadu a cikinsa. Sai Allah ya zaɓi ƙabilun Larabawa cikin sauran ƙabilu, ya sa Annabi Muhammadu a cikinsu. A cikin ƙabilun Larabawa ya zaɓi Ƙuraishawa, a cikin Ƙuraishawa ya zaɓi Bani Hashim, a cikin Bani Hashim ya zaɓi Bani Abdulmuttalib, a cikin Bani Abdulmuttalib ya zaɓi Abdullahi, shine mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah ya fifita shi, ya fifita garin da aka haife shi, ya fifita iyayen da suka haife shi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi ne a Makka, Amal Fili, aka shayar da shi a Banu Sa'ida, Halimatu Sa'adiya ta shayar da shi shekara 2. Ta dawo da shi, ba ta son rabuwa da shi, ta yi roƙo aka ba ta shi, ya koma wajen da ya sake shekara 2.
Ya sake dawowa yana da shekara 4 kenan, ya zauna wajen mahaifiyarsa, ya zauna wajen mahaifiyarsa shekara 2, yana da shekara 6 kenan. Mahaifiyarsa ta rasu yana da shekara 6, sannan ya koma hannun kakansa Abdul Muttalib. Ya zauna hannun Abdul Muttalib shekara 2, yana da shekara 8 kenan, sallallahu alaihi wasallam, kakansa ya rasu. Kamun na wuce a nan, zan muku wata kissa da ta faruwa game da ni da waɗansu malaman Kirista. A lokacin da ake zaman lafiya, muna da almajiranmu a Jos. Kiristoci suna yi musu bishara, wato wa'azin Kirista. Suka ce musu, da malaminmu ya zo za mu haɗa ku da shi. Sai Allah ya sa na je, sai aka haɗa da malaman Kiristoci za mu yi magana. Sai na ce musu, Annabi Isa ba shi ne farkon wanda Allah ya aiko ba, akwai waɗanda suka riga shi. Suka ce haka ne. Na ce bari mu ɗauko nan kusa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Allah ya aiko shi, ya zo ya yi wa'azi, ya samu jama'a. Sannan daga ba sai Allah ya aiko Annabi Musa. Annabi Musa ya zo ya ce, jama'an da kuke bin Annabi Ibrahim, Allah da ya aiko Ibrahim ni ma shi ya aiko ni. Ku zo wurina ku saurari abin da zan faɗa muku daga Allah. Za ku samu ƙarin ilimi, za ku samu ƙarin bayani, za ku samu sanin abin da da ba ku sani ba. Idan mutanen nan sun ce su ba ruwansu da Musa, Annabi Ibrahim ya ishe su, sun kyauta? Sai malaman Kiristoci suka ce, no, ba su kyauta ba. Na ce ana nan Annabi Musa ya samu jama'a. Sai Annabi Isa ya zo ya ce shi ma Allah da ya aiko Ibrahim da Musa shi ya aiko shi, a dawo wajensa, ga sabon addini, za a ji ƙarin bayani, za a samu sauƙi, za a samu ci gaba, a zo, a zo. Annabi Isa ya kira mutane, in sun ce su ba ruwansu da Isa, Annabi Musa ya ishe su, sun kyauta? Suka ce no, ba su kyauta ba. Na ce ana nan, ana nan, Annabi Musa ya samu jama'a, Annabi Isa ya samu jama'a. Sai Annabi Muhammadu ya zo. Da ya zo sai ya ce shi ma Allah da ya aiko Ibrahim da Musa da Isa shi ya aiko shi, a zo wurinsa, za a samu ƙarin bayani, za a samu ƙarin ilimi, za a samu kusata ga Allah, za a samu ci gaba. Idan mutane sun ce ba ruwansu da Annabi Muhammadu, Annabi Isa ya ishe su, sun kyauta? Suka ce no, Muhammad ba annabi ba. Ya ce Muhammad ba annabi ba, amma zan yi mamaki. Muhammad ɗin nan in an ce ba annabi ba zan yi mamaki. An haife shi wani gari ne sunan garin Makka. Babu malamai a Makka, ba ilimin addini a Makka. Duk har Muhammadu ya kai shekara 40, duk Makka gaba ɗaya ba wanda ya rubutu da karatu sai mutum 17 kaɗai. Annabi Muhammadu baya cikinsu, kuma bai je tafiya neman ilimi ba, bai yi bakon malami ya zo garinsu ya koya masa ilimi ba. Sai muka ji Annabi Muhammadu na yana faɗi ya aka yi aka yi sama, ya aka yi aka yi abin da yake sama, ya aka yi aka yi ƙasa, ya aka yi aka yi abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna andada zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma istawa ila as-sama'i dukhanun فقال له الأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضيهن سبع سماوات في يومين وفي كل سماء أمرها. Muhammadu ya ci gaba da yin bayanin abubuwa na Allah waɗanda Allah ya yi su, har ya zo ya ce mana lokacin da aka haɗa ƙasa da ruwa aka gina Adam, aka kira mala'iku, aka ce ga halifan da za a naɗa bayan ƙasa. Mala'iku suka yi jawabi, suka ce ai wannan ko an kai shi ƙasa ba abin kirkin da zai yi, yana da ƙarfin kwaɗayi, yana da ƙarfin fushi, yana da ƙarfin hankali. To hankalin nan in kwaɗayi ya danne shi, babu irin sharrin da ba za a yi ba. Hankalin nan in fushi ya danne shi, ba irin kisan kai da ba za a yi ba. Saboda haka mu a ganin mu ba abin da zai faru na alheri don ka naɗa wannan a ƙasa. Allah ce ni na san abin da ba ku sani ba, inni a'lamu ma la ta'lamun. Sannan Allah ya sanar da Annabi Adam ilimi wanda bai sanar da mala'iku ba.
Ya tambayi mala'iku, suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sannan aka tambayi Adam, yayi bayanin abubuwa filla filla filla. Mala'iku suka yi mamaki. Sai Allah ce to ku faɗi ku gaishe shi. Suka faɗi suka gaishe shi. Iblis ya ce ni dai ban manta ba, na fi shi, ni da wuta ka halicce ni, wuta haske ne, shi da taɓo ka yi shi, taɓo duhu ne. To sai aka yi faɗa, Iblis ya zama kafiri, shugaban kafirai. Tun daga lokacin aka yi wa Annabi Adam matarsa da hagargarita na hagu aka kai su aljanna. Iblis ya yi kudu kudu yadda aka koro mu daga aljanna muka zo duniya. Abin da aka fara a duniya duk Muhammad ya gaya mana. Ta samu ciki har aka zo mu aihuwa, ana aihuwan tagwaye, wannan ciki a ɗauki namiji da wancan ciki a haɗa su aure, har aka haɗa waɗansu. Wani ce shi ba zai yarda ya rabu da yar uwarsa da aka haifi ciki ɗaya ba. Abin ya zama faɗa, ya kashe ɗan uwansa. Tun daga lokacin da aka fara samun gawan farko, mutumin da ya kashe ɗan uwansa ya rasa yadda zai yi da shi. Sai Allah ya turo mala'iku cikin siwar hankaka, suka yi fara, ɗaya kashe ɗaya, ɗaya tona rami ya buɗe ɗan uwansa. Sai ɗan adam ya ce hankaka kawai ya fi ni hankali, ya fi ni dabara, ya kashe ɗan uwansa, ya tona rami ya binne shi, ni nake yawo da ɗan uwana ba sai yadda zan yi da shi ba. To sai ya tona rami ya binne ɗan uwansa, shine kabarin farko. Duk Muhammad da yake ba mu wannan labari. Muhammad ya ci gaba da faɗin annabawan da aka aiko, annabi wane Allah ya aike shi ya shekara kaza, Annabi Nuhu shekara 50,000 ya yi wa'azi, aka halakar da ruwan mutane da ruwan tufana. Annabi Hudu ya yi wa'azi, aka halakar da mutanensa da iska. Ya yi ta lissafi, ya yi ta lissafi, har ya zo wajen Annabi Ibrahim ya faɗi lissafi, ya zo Annabi Musa, ya zo kan Annabi Isa. Kakarsa tana da cikin mamansa Maryam, ta ce Allah na baka abin da yake cikin nan na ba zai komai da shi ba, zan bashe maka hidima a masallacin Kudus. Da aka yi Maryam ta zama mace, sai wata ta ce ya Allah na ce na baka abin da yake ciki na, gashi ya zama mace. To amma duk da haka dai ga ta nan. Sai aka yi ƙuri'a, wa zai riƙe ta, wa zai rene ta? Sai daga cikin manyan mutanen masallacin Zakariya sai ya ci ƙuri'a, ya karɓe ta, yana renonta, yana kawo mata abinci a masallaci. Ya bayan ya zo sai ya tadda wani abincin da babu irin sama a duniya. Daga ina ka samu wannan? Ta ce daga Allah. Haka har ta balaga. Kazam sai ga ta nan tana wanka, sai ta ga mutum. Ci kai kana da tsoron Allah ko ka same ni ina wanka? Ci ai ni ba mutum ba ne, mala'ika ne aka turo ni, zan kawo maki ɗa tsarkakakke. Ta ce ya zan yi in samu ɗa, ni bana da aure, bana lalata, ya zan yi in samu ɗa? Sai mala'ika ya ce haka Allah ubangijinki ya ce. Daga nan sai ta haifi Annabi Isa. Ta rasa yadda za ta yi, tana kuka, tana ce ina ma da na mutu kamun wannan rana, ni ba miji ba, ni ba lalata ba, kuma ni yar babban mutum ne, a ce gani na aihu, me zan gaya mutane na? Allah ya ce a gaya mata kar ta yi bakin ciki, abin murna ne ta samu, ba abin bakin ciki ba ne. Idan wani ya tambaye ta, ta nuna ba ta magana, a tambayi Isan ya yi bayani da kansa. Sai aka tambaya Annabi Isa ran da aka haife shi, suka ce ya za mu tambayi mutumin da aka haifa yau yi mana amsa? Ta ce ku tambaye shi dai. Sai ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wannan bayani duka Annabi Isa ne ya yi shi ran da aka haife shi. Duk wannan labari Muhammad ne fa yake gaya mana. Sannan Muhammad ya ce mana Annabi Isa ya zauna cikin mutanensa Yahudawa shekara 33, ya yi wa'azi na shekara, ya yi wa'azi na wata 30. Fitina ta yi yawa, Allah ya ɗauke shi daga hannun Yahudawa ya ajiye shi sama. Muhammad ne yake ba mu wannan labari. Muhammad ya ci gaba da cewa annabi wane shekara kaza yi, annabi wane shekara kaza yi, annabi wane ga abin da ya ce, ga abin da mutane suka ce. Har aka komo da nasara yana mana ƙarya, yana cewa ɗan adam biri ne ya shigo gari, wutsiyarsa ta tsinke, gashinsa ya zube, ya zama shine asalin ɗan adam. A'a, da Muhammad ya zo ya ce mana a'a, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna nutfata alaqatan Fa khalaqna alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahman thumma ansha'na khalqan akhar wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Muhammad ya gaya mana asalin ɗan adam na farko da ƙasa da ruwa aka gina shi, wanda suka biyo baya kuma ruwan maniyin namiji za a karɓa a hada da kwan mace su zauna kwana 40. Bayan kwana 40 sai a rufe haila, a tura haila ta wajen wannan ruwan maniyin da aka hada zuwa wasu kwana 40. Kamun kwana 40 wannan maniyin ya juye ya zama gudan jini. Sannan a kawo kwana 40 wannan gudan jini ya juye ya zama nama. A sake ƙara kwana 40 wannan naman a yi masa rafta na ƙasusuwa. A sake kwana 40 a lafta wannan rafta nama a shiryo shi mutum ɗan adam. Sannan shi yadda zai fito, wato kwana 40 40 sau bakwai shi ne haihuwan ɗan adam na normal, wata 9 da kwana 10. Duk Muhammad ne ke ba mu wannan labari. Muhammad ya ci gaba da gaya mana abubuwan da suke faruwa daga nan zuwa tashin duniya, duk ya faɗa mana. Sannan ya ce mana, ya faɗa mana abin da zai faru wajen mutuwa, da abin da zai faru cikin kabari, da abin da zai faru bayan tashin kiyama, da hisabi, da yadda za a yi, da hawan siradi, da tafiya aljanna Allah ya sa da mu, da korawa zuwa wuta Allah ya kiyaye mu. Duk Muhammad ne ke ba mu wannan labari. To Muhammad ɗin nan idan ba annabi ba ne yadda kuka ce, ina ya samu wannan labari? Sai suka ce to watakila ya girma da kakan shi. Ya ce ai kakansa yana da shekara 8 kakansa ya rasu. Suka ce to wannan labari wanda ka faɗa kana nufin Qur'ani ko? Na ce Qur'ani. Suka ce no, Qur'ani ba Muhammad ne ya yi shi ba, abokanan shi ne suka yi shi. Abokanansa Umaru, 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 Umaru. Na ce Umaru da Abubakar, yes, Umaru Abubakar. Na ce to Umaru da Abubakar, duniya ba ta san Abubakar ba, ba ta san Umaru ba sai a matsayinsu na almajiran Muhammad. Duk abin da suka ba duniya to sun karɓo abun ne daga Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk Qur'ani Muhammad ne ya karɓo shi wajen Allah ya kawo shi, su Abubakar suka yi ƙoƙarin yadda suka isar da shi duniya. To wai maganan Qur'ani menene za a riƙe? Qur'ani ya ce musulmi ya yi mata huɗu, Muhammad ya yi mata shi tara, menene za a riƙe? Ce eh haka ne, idan Allah ya yi mutum, idan Allah ya yi mutum ya ba shi girma, yakan ba shi first class, ya zauna da shi first class, ya wuce mutane. Sauran mabiyansa kuma a sa su a third class. Mu Muhammad namu first class nasa yi mata tara, mu mabiyansa third class namu mu yi mata huɗu. Ku kuma Kiristoci first class naku babu aure, don Annabi Isa da ya zo duniya shekara 33 ɗin nan da ya bai aure ba. Saboda haka ne Papa Roma baya aure, don shi yana zaune ne a matsayin haka. Ku kuma naku ku yi mace ɗaya. To yanzu in dai za ka bani shawara, zan koma in gaya musulmi ƴan uwanmu, mu koma mu hau first class na mai gidanmu, mu riga yin mata tara tara. Kai kuma koma, ku kuma ku koma ku gaya Kiristoci ƴan uwanku, ku koma first class naku babu aure kamar yadda Papa Roma baya yi tun da Isa bai aure ba. Babu aure. Ya ce to ranar Ladi mai zuwa ma kana nan ko? Na ce haka dakata dai mu karasa. To na ja muku wannan labari ne don gaya muku annabi yana da shekara 8 kakansa ya rasu. Daga nan kuma ya koma hannun dan uwan babansa Abu Talib, baban Sayyidina Ali. Yana hannunsa har shekara 13. Zai tafi fatauci, zai tafi da shi, ba son rabuwa da shi. Ya gamu da wani rahibi ya ce ka koma da shi, yadda na gane shi ne annabin ƙarshen zamani, in Yahudawan Sham sun gan shi za su kashe shi. Ya komo gida, bai sake yin tafiya ba sai da ya kai shekara 25. A shekarar da ya auri Khadija kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija tana da shekara 40, yana da shekara 25.
Amma kar ka manta shekara dubban miliyoyi da ya yi kamun ma a gina Annabi Adam, kakan ita matar tasa Khadija. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴansa duka a Makka ya same su, a Madina ne ɗa ɗaya ya samu, shine Sayyidina Ibrahim, wanda ya samu wajen Mariyatul Qibtiyya. Ya zauna a Makka shekara 13 yana isar da aikan Allah. Bayan yana da shekara 39 da wata 6 aka aiko masa da Alƙur'ani cikin watan Ramadana. Bayan nan da wata 6, cikan shekararsa 40 kenan, a cikin watan Rabiul Awwal aka ba shi Alƙur'anin a hannunsa. Ya ta isar da Alƙur'anin sai da ya kai shekara 6 kamun ya haɗa mutum 40.